Bismillahirrahmanirrahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da ahlinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta son ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al'ummar jihar Kano, al'ummar maƙotanmu, al'ummar Najeriya da waɗanda suke jin mu ta manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ni a ra'ayina da kuma ra'ayin Arewa Media Group Organization, kullum abin da muke roƙo, Allah ka ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Saboda za ka ga arewacin Najeriya nan dukkan wasu abubuwa namu sun durƙushe. Saboda ba wani abu ba, mu arewa mun dogara da noma, mun dogara da kiwo, sannan talakawa mu mutane ne masu neman abin kansu, amma yau waɗannan 'yan ta'adda sun hana su su je su nemi kuɗi, sun hana su su je su yi noma, sun hana su su bi hanya, sun hana su biki, sun hana su duk wani al'amari. Wannan abin yana mun ciwo ƙwarai da gaske, saboda magana ta gaskiya, mu siyasar da aka koya mana a PRP siyasa ce ta kishin al'umma, ta kishin talakawa da 'ya'yansu da sauransu, a ba su ilimi, a ba su aikin yi, da kuma a dibanci al'amuransu na yau da gobe. Shi yasa kullum abin yake ɓata min rai idan na ga talakawa a cikin wani irin hali, ba ma irin talakawa mu na arewa da muka dogara da wasu abubuwa, kuma gashi mun rasa wasu abubuwa. Yau ƙashin bayan tattalin arzikinmu shine noma, kiwo, yau babu shi. Ƙananan masana'antu an gurgunta su saboda rashin wuta, babu su. Sannan babu zaman lafiya, sannan an haddasa mana ƙabilanci na yare da addini a arewacin Najeriya. Wannan abin yana mun ciwo ƙwarai da gaske. Shi yasa nake ba da shawara manyan arewa a duk inda suke, daga 'yan boko zuwa 'yan siyasa da sauransu, ya kamata mu tashi, wato mu so arewa, mu yi ƙaunar arewa, domin arewan ita ce mafita a gare mu, ita ce kuma makomanmu. Babu shakka kamar taron da gwamnoni suka yi a Kaduna, suka ce ko da wane lokaci za su iya ba da biliyan 1, su su 19, don gina arewa. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, amma muna fatan Allah ya sa abin ba a baki ba ne, ya zama abin a aikace. Babu shakka maganar tsaro da aka komo da shugaban sojoji na ƙasa kenan ko na sama? Na ƙasa, ba ƙaramin watan dabara aka yi ba. Christopher Musa Kirista ne, amma Kirista ne mai amana, wanda baya son ƙabilanci, baya son bambancin addini. Kusan za ka ga cewa a Sokoto aka haife shi, a nan ya firamare, a nan ya sakandare da sauransu, kuma kusan iyayensa 'yan Southern ɗin Kaduna ne. Wallahi ina to in tabbatar maka mutum ne a sojoji za ka samu mutum mai wa kaskantar ra'ayi, wanda kowa da kowa nasa ne, musulmi nasa ne, kirista nasa ne, irin Christopher Musa. Kuma ya san tsaro inda ya dace. Kuma muna fatan lalle jami'an tsaro su ba da haɗin kai a ƙarƙashin NSA Nuhu Ribadu. Babu shakka na tabbata Christopher Musa zai ba Nuhu Ribadu haɗin kai, Ribadu zai ba shi haɗin kai. Kuma Christopher Musa, irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya da arewacin Najeriya, abin yana masa ciwo. Soja ne mai kishin ƙasa, mai kishin al'ummarsa, mai kishin ɓangarensa. Na yadda Christopher Musa kan ka samu watan Kirista mai sauƙin ra'ayi wanda babu ruwansa da nuna ƙabilanci ko na yare ko na addini irin Christopher Musa, ina da wahalar gaske. Fatanmu da shi da Nuhu Ribadu, Allah Ubangiji ya haɗa kawunansu, sannan kuma su kuma sojojin, duk irin abin da Nuhu Ribadu zai hango ya rubuta, Allah ya sa su aiki da shi a aikace, domin Nuhu Ribadu kusan aikin da yake yi aiki ne na intelligence, saboda mutum ne police, mutum ne ƙwararre, mutum ne wanda bai son kansa, mutum ne mai aƙida, mutum ne kuma mai ƙaunar Najeriya, mutum ne mai ƙaunar arewacin Najeriya, mutum ne mai ƙaunar gwamnatin Bola Tinubu, mutum ne kuma mai ƙaunar siyasa ta APC. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙarfafe shi, ya riƙo da hannayensa, saboda ƙoƙarinsa. Ka duba duk mutanen da suke tare a cikin gwamnatin nan, amma babu wannan Amerika ta yadda ya jagoranci a je a nemi maslaha sai Nuhu Ribadu. To ka san ko Nuhu Ribadu ba ƙaramin mutum ne a duniya ba, ballantana a ce wai a Najeriya. Tun daga gwamnatin Amerika, shika-shikan gwamnatin ta zauna da shi, kuma yanzu a cikin kwamitin Tinubu ya san hazaƙarsa, ya san ƙoƙarinsa, ya san amanarsa, ya ce ya jagoranci wannan zama da za a yi na maslaha tsakanin gwamnatin Amerika, Tsakanin gwamnatin Amerika da kuma watan gwamnatin Najeriya. Babu shakka wannan abun ba ƙaramin nasara ba ce ga mu magoya bayan Nuhu Ribadu, ba ƙaramar nasara ba ce gare mu, ba kuma ƙaramar nasara ce ga Najeriya ba, ba ƙaramar nasara ce ga Afirka baki ɗaya ba. Don haka muna faɗa mai girma Ahmad Bola Tinubu, watan ƙara wa mai girma Nuhu Ribadu credit, saboda masoyinsa ne, masoyin gwamnatinsa ne, saboda za ka ga duk inda ike fafutuka so ike iga cewa gwamnatin Bola Tinubu ta samu ci gaba, gwamnatin Bola Tinubu ta samu karɓuwa a wajen al'umma. Shi yasa ka ga a siyasa shi jarumi ne, a kuma ɓangaren tsaro jarumi ne. Mun yarda cewa muna yin Bola Tinubu saboda Nuhu Ribadu, saboda gaskiya, magana ta gaskiya, idan za ka kula da rayuwar Nuhu Ribadu, za ka ga Arewa shine bango na tafiyar siyasar mai girma Ahmad Bola Tinubu. In ban da shi, ina tabbatar maka Arewa da za a yi wa Bola Tinubu tutsu, saboda ba don wani abu, saboda halin da muke ciki na tsaro. Amma ya gaya mana, ni da shi ike gaya min cewa, "Kwamanda, in Allah ya so ya daga je ka faɗa mutane da yadda Allah ƙarshen 'yan ta'adda sun zo insha Allah wannan sabuwar shekara da za a shiga." Sannan kuma ga Christopher Musa, shi ma ɗan kishi ne. To don haka idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe da ofishin Nuhu Ribadu da ofishin Christopher Musa, ministan tsaro, to za mu samu nasarar zaman lafiya ko da ba a gama da 'yan ta'adda gaba ɗaya ba. Insha Allah muna sa zuciya za a samu kashi 65 zuwa 70 daga cikin 100 na zaman lafiyar Arewa, ba don wani abu ba, saboda jajirtattun mutane ne suka haɗu masu kishin Najeriya da kishin Arewa tsakanin Christopher Musa da mai girma Nuhu Ribadu. Don haka muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu jagora, Allah ya karfafe su, Allah ya riƙo da hannayensu. Kuma muna faɗawa Ahmad Bola Tinubu, credit ɗin da zai ƙara wa mai girma Nuhu Ribadu ba ƙananan credit ba ne, saboda yanzu ga lokacin siyasa zai zo, kuma shi garkuwarsa ne a Arewa gaba ɗaya, garkuwar siyasar Bola Tinubu ne a Arewa. Don haka muna fatan Bola Tinubu sanda ike wa Nuhu Ribadu, saboda ma'aikaci ne, saboda jarumi ne, saboda bai da son zuciya, saboda mutum ne da yake son Bola Tinubu da gwamnatin Bola Tinubu ta ɗore, to Bola Tinubu, ka mai da hankali a kan mai girma Nuhu Ribadu. Yau idan ba Nuhu Ribadu, wallahi ba za mu yi ka ba. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma Arewa Media ba za ta yi ka ba.